إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, يومنا 23 ga watan Jumada al-Akhir, shekara ta 1445 bayan hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda ya daidai da 5 ga watan 1 shekara ta 2024. Muna cikin littafin Silsilatu A'malul Qulub, sannan muna cikin ibada ta tara, shine al-muhasabatu. Haka ne? Za mu tashi ina?
النفس اللوامة.
An-nafsul lawwama, inda yake ce mana awsafun nafsi kenan fil Qur'ani. Wani babi da ya mana cewa wato siffofin nafsu a cikin Alqur'ani guda uku ne. Akwai an-nafsul mutma'inna, akwai an-nafsul ammara bisu'i, to yau za mu tashi an-nafsul lawwama. Shine siffofin nafsu a cikin Alqur'ani. Allah ya bata siffofi guda uku. Ga ta uku shine an-nafsul lawwama mushtaqqatun min al-lawmi, ya ce an tsamo shi ne daga launi, shine zargin kai, fada, yi wa kai nasiha, yi wa kai fada, shine al-lawmu. An gane ko? Al-lawmu fada kenan, ka ringa kanka fada, kai ni ko bai kamata in kaza ba, wani me yasa kai kaza, duk wanda aka yi wani me yasa kake kaza, shi ake ce man lawmu. An gane shine al-lawmu al-itabu, fada kenan. Talumu sahibuha, ita wannan nafsu din ta ne wa me ita fada ne. An gane? Alal khairi, akan aikata alkhairi, wa ala sharri, ko kuma akan aikata sharri. An gane? Me yasa baka yi alkhairi ba, me yasa kai sharri kaza, sai yasa ake ce mata lawama. Dan Allah ana ganewa? Fa hiya nafsun mukhlada, ita nafsu ce amma mukhlada. Sai yasa kan da ce za ta yi fada an bai alheri ba, ko ta yi fada idan aka yi sharri, yasa ake ce mata mukhlada. Ba tana umartar mutum ya abu ƙwaya ɗaya ba ne. An gane da kyau ko? Domin kai fiha khairun wa sharrun, shine ma'anar mukhlada ce. Ita a cikin ta akwai alkhairi, akwai sharri, ba ɗaya ba ne. Ba za a ce sharri ne gaba ɗaya ba kamar amara bisuyi, ko kuma alheri ne gaba ɗaya kamar almutma'inna. Na fata an gane, ita mukhlada ce kawai. Wani sa'in ta aikata alkhairi, wani sa'in ta aikata sharri, haka take.
Shi ne
Talumu ala sharri, kaji ba ya cakuɗa kenan.
cakuɗa, cakuɗe
An gane ko? Ka ce maja da kuke cewa, ita maja ta hada. Ina fata an gane.
Turanci ne wallahi.
Eh, to ai misali kin a cakuɗe, ta cakuɗa. Talumu, zaka ji talumu ala sharri, tana yin zargi, tana yin fada akan sharri idan an yi. Kama qala al-Hasan al-Basri, kamar yadda Hasan al-Basri ya fada, ya ce innal mu'mina, shi mumini, an gane ko? Eh wallahi, an gane ko, na rantsa da Allah, ma tarahu, inda mumini ne, ba za ka gan shi ba illa ya lumu nafsuhu, shine wa kansa fada kan kowane irin yanayinsa. An gane? Yastaqsiruha, za ka ji na cewa din me kika taƙaita yiki fi kulli ma ya faru, cikin duk abin da ya aikata. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Hasbunallah. To hasbunallah. Yana cewa dan me zaki rinka takaitawa fi kulli ma ya fa'alu, cikin duk abin da ya aikata. Fayan damu, sai kaga yana da nashina, wa yalumu nafsahu, ya rinka wa kansa fada. To wannan mumini kenan, duk halin da yake sai ya yi wa kansa fada. In aikin alheri ne sai ya ce dan me baka yi shi yadda ya kamata ba, dan me kika takaita, ga kaza ya kamata ki. In sharrin ta yi, ita ce ya ce dan me kika yi sharri, bai kamata ki ba. To wannan alamar mumini ne. Ana ganewa? Wa innal fajira, shi ko fajiri fa, in ji Hasan al-Basri, la yamdi quduma, yi kawai gaba yake, ba ruwansa da baya. Wala yu'atibu nafsu, baya wa kansa fada. Kullum a cikin banna yake. In ma aikin yake na alkhairi, takanda takanda yake, kuma zai taɓa wa kansa fada ba. Dan me ba zan zage dan zai ringa aiki mai kyau ba? An gane ko? Ringa aiki mai yawa kawai, shi kawai ba abin da ya dama. Fajiri kenan, baya wa kansa fada. Ina fata an gane, gaba yake yi.
Hatta yawmal qiyamati, malam ya ce har ranar alkiyama ta lumu nafsuhu, ita nafsu in dai lawama ce za ta rinka wa kanta fada har ranar alkiyama. In kana muhsina, kuma ranar alkiyama idan mai kyakkyawan aiki ne to zai rinka wa kansa fada, limaza lam yazdad ihsanan, ni ko dan me ban ƙara aiki mai kyau ba? Saboda zai ga irin abin da zai je gani na aljanna ma in ya shiga. Ina fata an gane, da ya ƙara aiki mai kyau ai da yanzu aljanna sa tafi wannan. To a kiyama kana ji sai yayi wa kansa fada. Domin me? Wa hazihi maratibul jannati amamahu, ko ba haka ba ne? Ga martabobin aljanna gaban sa, yau ina aljanna ta ɗaya, ga aljanna ta biyu, ga ta uku. Yanzu da na yi aiki mai kyau, ka ji har alahira ma, da na yi aiki mai kyau don Allah da ban tafi ta uku ba, haka za ka je na cewa. Wa in kana musi'a hatta a lahiran ma, idan kuma mai mummunan aiki ne sai ya rinka cewa fali ma za amila su'a, wai dan ne aiki mummuna? Wa hadhihi an-naru amamahu, ga wuta yanzu a gabana, baka san kuma inda mutum zai shiga ba, ko ta ɗaya ita ma wutar ko ta biyu. To dole ko a kiyama kana ji annafsul lawama ita zargi kanta. Fahiya talumuhu fi dunya, ita nafsul lawama za ta yi mafada a duniya, dan me ba kai kaza ba, dan me kai kaza na sharri. Wa talumuhu fil akhirah, za ta rinka yi mafada a lahira ba. Ai talumul musi'a, za ta rinka wa mai mummunan aiki fada, Allah ya kuna raja'a an isa'atihi, dan me bai daina mummunan aikin sa ba, haka za ta rinka yi mafada, dan me har yanzu ba za ka daina mummunan aiki ba. Wa talumul muhsina, ita nafsin lawama za ta rinƙa wa mai kyakkyawan aiki fada, in lam yazdad ihsanan, in dai bai kara aiki ba. To kaje ta halin da take kasancewa. Wanda mumini ne mai yin wannan, in fajiri ne ba wanda ya damu da shi ba zai taimaka. Mumini kullum duk sanda ya aiki mummuna, dan me har yanzu ba zan daina aikin nan ba, ta taimaka fada, ya ga mutum yana ta takeici, yana ta takeici, to alamar mumini ne. In kyakkyawan aiki ne ma yayi, ina ta takeici, dan me ban aikin da yafi wannan ba. An gane, lam yazdad, haka za ta rinka cewa. Eh, to Allah ya datar da mu. Malam ya ce kaga fa nafsu, ita nafsu kenan yanzu taratan takuna amara bisu'i, ashe tana kasancewa a hali guda uku nan, ko da dan adam ana iya samun sa. Wani jikon takan kasance kuna je amara, tana matsayin amara bisu'i. Wa taratan, wani jikon sai ta zamo lawama. Wa taratan, wani jikon sai ta zama mudma'innatan. Duk Allah yana haɗa wa mutum ƙwaya ɗaya. Wa kaunuha mutma'inna, duk da aka ce ta zama mutma'inna, to wasafu madahin laha, wannan siffa ce ta yabo, yabansa ake yi. Wa kaunuha amara bisu'i, duk lokacin da ta zama amara bisu'i, wasafu zammin laha, shi kuma siffa ce na aibi gare ta, ba na yabo ba ne. Kar ka ɗauka wai abin kirki ne. Duk da ta kai makamu ta hau matsayin amara bisu'i, to wannan ko mummunan ɗabi'a ce, wannan ba yabo ba ne gare ta. Wa kaunuha lawama, na lokacin kuma da aka ce ta hau matsayin lawama, to wannan yan kasu, wannan ya kasu gida biyu. An gane, ila madahin wa zammi, zai iya zama yabo ne, kaga sanda take mafada akan me ya aikata alheri ko, wa zammin zai zama me, zai zama zammu ne, bi hasabi ma talumu alaihi ne kawai. Yace gwargwadon akan abin da take mafada, fada take mara akan ya aikata alheri sai mu ce yabo ne, ko fada take ma akan ya aikata sharri sai mu ce nan kuma bai kamata ba, kaga nan ba yabo ba ne. An kiyaye da kyau ko? Yace wa hadhihi halun nafsi, wannan shine halin nafsu. To kuma walaysa sharɗan, ba sharadi ba ne an takuna nafsu, a ce yau nafsu ta zamo inda fulanin minan nasi, a wajen wani mutum daga cikin mutane, mutma'innatan da'iman, ba sharadi ba ne. Ka san wannan, kar ka ce kullum wai nafsu ɗinka ta zama mutma'inna ce, tana makami na mutma'inna har abada da'iman, wai ba za ta canza ba. Aw ammaratan bisu'i, ko kuma a ce sharadi ne kullum mutum ita nafsa ɗinsa amara ce bisu'i da'iman titin, a ba zai yi ba. Faqad takunu fi ba'd awqatiha, takanyu shine ma'ana faqad takunu, takanyu wani jikon a wani lokutan nata mutma'innatan, sai a same ta mutma'inna ce. Sai a gan kamala a wannan lokacin mutum ya nutsu da biyayya ga Allah, ya yaƙini da biyayya ga Allah. To kuma wa fil ba'd al-akhir fa, wani jikon sai ya tashi daga wannan matsayin sai ta koma amma bi su'i. Wa ahyanan kuma wani jikon kuma lawama, Sai ta koma lawama. Haka wa haka za ne, haka zai ta cancanzawa. An gane da kyau ko? Eh, ba lalle ne a samu mutum a ainihin mukami ɗaya na wannan siffar nafsa ɗin nan ba. Kuna ji? Eh, zai wahala mana a ce titir yana muduma inna har ya mutu. An gane ko? Yana ammara har ya mutu, ko yana lawama har ya mutu, inda mumini ne, ba lalle ba ne. Zai iya yiwa wata ran yana muduma inna ya watanni ma, ya shekaru ma, watakila. An gane ko? Awanni, kwanakai, kwanaki, amma wani sa'in kuma idan ya koma ammara, sai ta umarce shi da sabo, sai ga mutum kwata kwata ya fita daga muduma inna, kuma yana ta sabo ko gaba ne. Wani sa'in kuma ya ga ya koma lawama, ta dawo ta neman fada: me yasa kake aiki kaza? Ko ya kamata ka daina? Ina fata, me yasa aikin ka yanzu ya takaita? Da ko mutum ne kai mai ƙoƙari, da ko mutum ne kai mai kaza, mai kaza, mai kaza, kuma ya koma. To daga nan wata ya ƙara ɗaga ma har ya tafi wani mai inna ɗin. Ai ka ji mataki mataki ne ɗagawa ake yi. Ana ganewa da kyau ko? Kai bal fil yawmil wahid ma, kai akan iya samu a rana guda mutum ya shiga matsayi uku na waɗannan siffofin na nafsu. Wasa'atul wahida, kai ana iya samu a awa ɗaya ma ya hasul fiha haza wa haza, a awa ɗaya ba a ce yanzu yanzu nan yana mutumin inna, da an jima kuma sai kuma amara. A yanzu yanzu nan haka take malam, jujjuya wani da ita. Yanzu yanzu nan yana mutumin inna, sai ka ji ya hau kan amara ya sauka, sai ka ji yana kan amara ɗin nan ya sauka ya koma me wa hadha fiha hadha wa hadha, wal hukmu lil galibi alaiha min ahwaliha. Kawai in za mu hukunci, sai ya hukunci ga wanne ya burin yayi ga a irin mai ga irin ahwalin nan na nafsu guda uku. A yayin da muka ganka, wanne ne burin jayi? Za ga watakila ga ka muduma inna, ga amara, amma wanne ne ya furin jayi? Watakila muduma inna ne furin jayi, sai mu ce kana muduma inna a yanzu. Kai kanka yake hukunci da kana muduma inna. Wanne ya furin jayi? Watakila amara din ce ta takura kayan mai sabo, tana ta umarta ka da sabo. Watakila mai lawama ce. Ana ganewa? Dan haka fa hasib nafsaka. To ga mahallin karatun, tunda ka ji dai, amma nafsa ɗin nan tana da ahwalu, kuma yanzu yanzu nan a awa guda, a rana guda sai ta cancanza wa mutum. To sai mutum ya nemi kansa hisabi kenan. Fi kalwatika, a kaɗaitaka, wata fakkar, ka rinka tunani, fi inqiradi muddatika, wajen karewar lokacinka, wa amal, ka rinka yin aiki, fi zamani faragika. An ina fata an gane, lokacin da baka komai shine farag, li waqati shiddatika, dan tsananinka, lokacin da Allah ya baka lafiya. Ina fata an gane ko? Lokacin da kake baka da wani abubuwa da nauye-nauye a kanka, to zage dan zai ka bauta wa Allah wannan lokacin, don wani ja'in wannan damar za ta kuɓuta ka shiga cikin wani wahala, ko cikin talauci, ko cikin kaka na kayi, ko cikin rashin lafiya. Ina fata an gane. Wata dabbar qabala al-fi'li ma yumli fi sahifatika, kafin ka aikata aiki kai nazari irin abin da ake rubutawa a takardarka, ka san duk aikin da aka aikata ba za a rubuta yumli, za ba a rubuta, akwai mala'iku suna nan, an gane ko, suna rubutawa a cikin takardarka. Wanzur, ka rinka nazari, hal nafsaka ma'aka, shin nafsu ɗin nan taka mai siffofin nan guda uku, shin tana tare da kai ne? Yau ka samu nasara akan ta kenan, tana dafa ma ne? Au alaika, ko tana kan kafi mujahadatika, wajen yaƙarka. Ɗayan biyu ne. Dole nafsu taka wani sa'in binciken da za ka rinka yi yau, kai nasara a kanta, ko ita ce take fafutukan nasara a kanka? In ita ce za ta yi fafutukan nasara a kanka, zan sabo za ka yi. In kai nasara a kanta, to alhamdulillah, biyayya ne ga Allah. Dan Allah ana ganewa? To ka rinka wannan hisabin, domin laqad sa'ida man hasabaha, wanda duk yake wa nafsu, yake wa ransa, yake wa zuciyarsa hisabi, malam, wannan shi ya rabauta, shine sa'ida, shi yake cikin ainihin sa'ada. Wa faza wallahi man harabaha, ya ce na rantse da Allah, wanda duk yake yakan zuciyarsa ya rabauta. Wa qama bi istifa'il huquqi minha wa dalabaha, ya ce na rantse da Allah, duk wanda ya tsaya wajen bawa ainihin nafsu haƙƙi, an gane, sai ya kwalkwale haƙƙi na biyayya ga Allah, wa ɗalabaha, sai ya bibiye ta, me kike yi? An gane, kwakwafi, wallahi sai ana nafsu kwakwafi. Shine wannan ma'ana istifa'il huquqi wa ɗalabaha. Ya akai, me kike yanzu, ya kike yanzu, me kike ciki ne yanzu? Wallahi duk mutumin da yake mata wannan kwakwafin, an gane ko, da bin diddigin, ya rabota.
Wa kullama zallat, yana bin diddigin ta duk inda ta yi tuntube, duk inda ta yi laifi kenan. A tabaha, kakka saurara mata, zama mai korafi. Nan ake buƙatar korafi, shine a tabaha, yi mata fada. Wa kullama tawafaqat, tawafaqat, duk lokacin da ta dan tsaya, ai tafiya ake yi ko sai ta dan tsaya, jazabaha, fusgota, jawota mana. Duk lokacin da ta tsaya, tawafaqat kenan, duk lokacin da ta tsaya, jazabaha, jawota mana. Wa kullama nazarat fi amali hawaha, duk lokacin da ta tsaya tana wani kallo, tana wani nazari, kallon burace-buracen son ranta, son zuciyarta, galabaha, a nan wajen fi ƙarfinta. Duk da ta zo da burace-buracen duniya na san rai da son zuciya, na fata an gane ko, galabaha, yi ƙoƙari ka rinjaye ta, to shine za ka yi nasara. Wannan nukula tana da muhimmanci, ku duba ta da kyau. Mutum ya sa ta a kokon ransa, to zai samu nasara. Tunda ya gama ma bayani akan nafsu ɗin nan guda uku, to kuma ya gaya ma gashi. An gane ko? Wallahi an ba yi mata bin diddigi da kwakwafi. An gane, ka san kwakwafi wa so ya takura ko ga dan adam ko? Eh, ka bar hususan ga abokin zaman ka ko? To ita nafsa sai kai mata haka, in baka yi ba wallahi ba za ka rabauta ba.
Ai karatun da wancan satin akan kalla ba shi ba ne muduma inna nan sai annafsu ta da hawa da abu kace ya kewaye ta ba.
To kaga sai kana bin diddigi, ba ka san inda za su shigo mata ba, ko ba haka ba ne?
To sai ana bin.
Tun daga ashedanu da muka ce shine makiyin ta ga hawa ko?
Mm. Mm.
Eh, kai kuma kana tare da matarka, in ka ce ba za ka rinka bin diddigi ba, baka san ta inda shaidan zai farmaki ya faɗo gidanka ba, ko kuma mai hawa zai farmaki ya faɗo, dan shi ma neman sarautar yake, kamar yadda da kai ne sarki a ciki. Shine abin da muke ta bayani, kaifiyatul muhasabati. Yanzu zai mana bayanin kaifiyar yadda ake muhasaba. Za ka zo ka je, to mana in zan yi wa kaina, zan yi wa kaina wato kwakwafi da bin diddigi, yaya kaifiyar abin yake? Tunda al-muhasaba ai mun ce shine bin diddigi ko? To kaifiyatul muhasabati, na farko ne ashiddatu fil muhasaba. Ga kaifiyar yadda yake, hanyoyin ne zai gaya maka. Ana tsanani a wajen bin diddiginta. Bayan zama mun dan fada ba, a ga dan wannan bayanin da ya ga san ba kankautawa. To in dai za a yi muhasaba, za a bi diddigin ita nafsa taka ko kuma aikinka, to ana yi da tsanani ne, ba a yin lakwalako. Shine ashiddatu, tsanani fil muhasaba. Ina fata an gane, wajen muhasaba shine wajen mai wajen diddigi, kamar mutum da ka sashi a kantinka, kar ka yi wasa, bi diddigi ko yaya ya aka ina wannan kuɗin, ina kuɗin wancan abu, ko ina kuɗin wancan, ya aka yi da shi, ko kuwa nawa aka tsayar, ya aka yi. La ya bulugul abdu, kuna jin bawa baya kaiwa an ya kuna minal muttaqina, ya kai matsayin masu tsoron Allah, to hatta yuhasiba nafsahu, har sai wa kansa hisabi ashaddu min muhasabati shariki, fiye da me, fiye da an gane wato irin muhasabar da kake wa abokinka ashahihi li shariki, abokin ma kuma matsolan matsolo matsolo marowaci na ƙarshe, fiye da yadda matsolan nan yake wa li shariki abokinsa musharaka da suka haɗa kamfani, suka haɗa kanti guda, suka tara kuɗi, suka ce za su yi kamfani. Ina ba ta an gane, in Allah ya jarrabu mutum da aboki mai tsananin sa ido, za ka yawo halin zama da shi, kuma haka ba ne. To wai fiye da wannan ashaye shi ne mai tsananin ƙwauro. Na fata an gane ko, yadda yake wa abokinsa don baya son ya ga ya cuce shi, ya zalunce shi, to fiye da wannan za ka rinƙa wa nafsa taka. An Maimuna bin Mihrana, an karɓo daga Maimuna ɗan Mihrana rahimahullahu qala, ya ce la yakunu ar-rajulu taqiyan, kun ji ba, mutum ba zai taba zama mai tsoron Allah ba hatta yuhasiba nafsahu, har sai wa kansa hisabi ashadda, mafi tsanani, min muhasabatir rajul sharikahu, fiye da wanda suka kafa kamfani, an gane ko, ɗayan yake wa ɗan uwansa bibiya fiye da wannan. Hatta yanzura, har sai ya riƙa yin nazari, min aina mat'amuhu wa masharabuhu wa makasabuhu, wai ta ina wani abokin nan nawa yake dan cin abinci ne, kan dai ko a kamfanin nan ne, an gane da kyau, wai abin shansa ta ina yake samu ne, wai dan kuɗin shiga na zirga-zirgar rayuwa wai ta ina yake samu ne. To kai ma sai kai wa kanka haka, ta ina kake samun abincinka, ta halali ne ko ta harami?
Abin shanka ta halali ne ko ta harami ne? Neman ka ta halali ne ko ta harami ne? Kai ma haka za ka riƙe wa kanka da tsanani sosai da abincin da za ka ci. Kuna gani dai labarin da aka bamu, sai da na Abubakar duk abincin da zai ci ya bi diddiginsa. Amma nan yana jin yunwa, aka ce wani bawansa ko ya dora mana in irin dan neman nan da ake yi, ya kawo makurin wani nono, yana jin yunwa yana karɓa ya kwankwada.
Mm. Mm.
Ya bayan ya gama, kai ta ina ka samu wannan nonon ne? Ka gani ko? Min aina, min aina, min aina mashara, ta ina ka samu?
Mm.
Ya ce waɗansu ya ɗan yi wa bokanci ko wasu yi wa bokanci ka ya samu.
Mm.
A take nan ya zarka ma hannunsa sai da ya mayar da shi, zarka ma hannu ya takwararar da shi. Ka ce haba sai da na Abubakar, ya za ka yi haka? Ya ce wallahi da zai fita da raina ya na amayar da shi. Amayarwar ya yi ta ƙwaƙwarowa, inda daga ƙwaƙwarowar zai zarce da ransa a ce ya mutu, ya ce wallahi sai na amayo da shi. Saboda ma na bata min sautin fannaru aula bihi, duk abin da ya tsiro daga jikinka min sautin na haramun, to babu abin da ya fi cancanta da wannan abin da ya tsiro din illa wutar jahannama. Ai ma'ana wuta balbal, duk wanda ya gina jikinsa ya yi bulbul ya karu, ba karuwa kake ban kana cin abinci ko kai sutu sutu ko, amma shi na menene haramun, fannaru aula bihi ji annabi. To sai kai wa kanka wannan muhasaba din. Malam ya ce wa qala aidan, ya ƙara faɗe shi dai Maimun bin Mihrana, ya ce attaqiyu, kaga mai tsoron Allah, ashaddu muhasabatin, shine mai tsananin bin diddigi li nafsihi ga kansa, min sultanin asin, fiye da shugaba asin, malam mai saban Allah, wanda zai ta kasa, an gane, wanda zai ta cutar da ku malam. Wa min sharikin, fiye da abokin kamfani da kuka hada kamfani ko kuka buɗe kasuwancinku, shahihin, tsananin ruwa. Ka san mai tsananin ruwa shi baya yadda a ci nasa, ko karan baya yadda, shi ne shahihin mai tsananin ɗauki a karan kansa ma ba zai ci ba, zai baka ka ci kuwa. To in kuka haɗa kamfani da shi za ka sha wahala, ko ba haka wannan wallahi ba zai baka tsarara ba. Mana ina abu kazan nan, ina kazan nan, ya aka yi da shi ne, ya aka kullum a cikin zargin kai ke, kullum a cikin bindin. Haka ya kamata ka rinka. Wannan misali ake baka kyakkyawa da zaka gane.
Ina ka canza riga.
Eh, ta yana ka canza rigar nan, kai kamfani ne, kuɗin kamfani ya ɗauka yake ko kuwa haka zaka sha wahala da shi. Dan Allah yana ganewa. Eh, wannan an rinka faɗa kenan. Irin wannan misalin aka baka, haka zaka yi wa nafsu taka in kana son ka zauna lafiya. Fashiddatu, kaga tsanantawa fil muhasabatin, wajen muhasaba, hiya allati tusmiru an-nata'ij al-matluba. Alhamdulillah, kun ji ita ce take ba da amfani mai, take ba da result, sakamako mai kyau wanda ake nema min tilkal muhasabati, daga wannan muhasabar. Amma in baka tsananta ba, kai lako-lako, da ran Allah za ta sha da kai, sai ka wayi gari ka ga zero mala. Kuma yanzu mutumin da ya tafi karatu, in bai zaki dan tsaye na karatu ba, ko ba haka ba ne ko zuwa za a jarraba ya ga an kafe ma zero saboda yayi sakaci.
Shi.
Ai muna gani ko in aka tafi karatu ya ga wurjan ake karatun dare da rana ko dare da rana, in ka zai in ba ka wallahi ana zuwa jarrabawa kana tunanin wai kai za ka yi karatu ka rubuta mai kyau, sai ka ga rubuta ka zero. Tsanani ake yi a wajen muhasaba, kuna ji. Amma tasahulu, amma kaga sakaci, sauƙaƙawa fil muhasabati, wajen muhasaba, kama ya fa'aluhu ba'dun nasi, kama yadda wasu mutane haka suke yi. Fa yaqulu, sai ka yana cewa hadha al'amalu ay saghiratun min as-saghayir, wannan aikin da ne ai dan ganganin zanibi ne, menene ya kawai ya kauce, ba damuwa. Wa hadha al'amalu, wannan aiki ai fi khilafun, ai akwai saɓani bainal ulama, tsakanin malamai, fi tahrimihi, wajen haramta shi.
Mm.
Bari yi, wasu sun ce ya halatta yi, wasu sun ce bai halatta ba.
Mm. Ya san shi.
To tunda saɓani ne, ni na karkata zuwa inda suka ce ya halatta. Sakaci ne wannan, rinƙabin inda suka ce haramun ne ya fi shi ne ka tsananta mata, ko ba haka ba ne?
Haka Mm. Mm.
Karka mata sakaci.
Mm.
Wa hadha al'amalu, ai wannan aiki arrajihu fihi, abin da aka ce shine ya furin jaye a cikin sa, alkaraha, ai ba haramun ba ne, makaruhi ne.
Mm.
To in dai kana wa nafsa taka irin wannan, ka faɗi. Wa nahwu zalika, misali ya baka da makamancin irin wannan, fa inna hadhihi laysa bi muhasabatin, wannan kwata kwata ba muhasaba ba ne. Wallahi kifuwa za ka yi, kifar da kai za ta yi, sun dai kana yi mata irin wannan. Bal huwa tasawibun lin nafsi, wannan dama ka bawa nafsu taka kawai. An gane, kana ba ta sakaci ne, kana ba ta dama ne, likai ta zdada, dan ta ci gaba da ƙara fanɗarewa Allah, wata tamada, ta ci gaba fi dalaliha, a cikin matanta. Duk wanda yake mata irin wannan, Da an zo duk wani aiki da zai yi cewa wannan ai ba laifi ba ne, na dan iya aikata, ai ƙaramin zunubi ne. An ce ai mina sagairi, ai wannan ai malamai cewa suka yi makaruhi ne, wasu malaman sun ce makaruhi ne, ni na karkata zuwa gare su. Dama ka bata tasawibun kenan, dama ka bata kawai ta ci gaba da ainihin batan ta, ba ta gyaru ba. Matsa mata duk wannan abin da aka yi sabanin ka ce to ni na wanda suka ce haramun ne, ni wannan zunubin da suka ce ƙarami ne, wasu sun ce babba ne, na ɗau wanda suka ce babba ne, kaga ba za ka yi ba. Dan Allah ana ganewa. To ɗauki hakan. Hanya ta biyu, kaifiyar yadda yake muhasaba. Mu dora kuma tsaya nan. Al muhasabatu ala kulli shay'in, bin diddigi akan komai. Kada ka bar wani abu baka bi diddigin sa ba, in dai a karan zuciyarka ne. An Sa'id bin Jubair, an karbo daga Sa'id dan Jubair rahimahullah, fi qawlihi ta'ala, cikin faɗin Allah da ya ce la wala uqsimu bin nafsil lawwama. Sai ya ce qala, sai ya ce kun san an-nafsul lawwama talumu ala alkhair wash-sharri, ita ce wacce take zargin kan ka aikata alheri, zargin da take ma a nan aikin nan ya kara,
Mm.
shine ma'ana talumu ala alkhairi, ba ta ce dan me kai alkhairin ba, an gane wannan aikin alkhairin ya kaɗan. Wa sharri, take kuma fada, take ma fada akan sharri, in dan me kai sharri kaza, sai yasa aka ce ita wannan tana dan alkhairi. Ina fata an gane. Wa qala al-Hasan al-Basri, Hasan al-Basri ya ce innal mu'mina, ya kara dawo da karatun ko, mu'mini la tarahu illa yalumu nafsuhu, ba za ka taba ganin mu'mini ba face yana yi wa kansa fada. Duk mu'mini a cikin yi wa kansa fada yake. Ya kulu, zaka yana cewa ma za a ratta bi kalimati, wai me nake nufi da zancen nan nawa da ne, kalmar nan da na faɗa ɗazu me yake nufi da ita? Ya mata bai ya bi diddiginta dan ya ji irin kalmar da ta halatta ya faɗa ne ko irin kalmar da bata halatta ya faɗa ba ne. Ya ƙulu ma za a rattu bi akalati, wai me nake nufi ne da cin abincin nan da ne? Na ci shi dan Allah ne? Da na ci shi na halali ne? Da na ci shi, na ci shi dan yanzu zan je in bautawa Allah ne? Ko ko a'a sabo zan yi? La ilaha illallah. Kaji ba fi kulli shay'in ba. Ma za a rattu bi hadisi nafsi, wai yanzu me nake nufi ne da tattauna da nake a zuciyata? Zuciyata tana ta raya min abubuwa, haka ba zai rinka mata bin diddigi. Fala tarahu, ba za ka taɓa ganin sa ba in dai mumini ne, illa yu'atibuha, yana wa zuciyarsa fada, yana bin diddiginta. Wa innal fajara, shi ko fajiri, yamdi quduma, kawai kai tsaye ba ruwansa, dan gaba gari ne. Dama muna da su, Allah ya tsare mu. Duk fajiri ya kai dan gaba gari ne, shine yamdi quduma, ba ruwansa da bin diddigi. Wai kamar yanzu shi mumini ya tsaya, wannan kalmar da faɗa ta halatta fada ko bai faɗa ba?
Gaskiya.
In ba ta halatta ba to nan da nan ya bar zai istighfari, ko kuma a ai ba zai faɗe ta ba tunda ba ta halatta faɗa ba.
Mm.
Abincin nan yanzu da na ci ko zan ci ya halatta ci? To ka in fajiri ba yayi, ballan tana kafiri.
Mm. Damu.
Ka gane, fajiri ba yayi, kawai kai tsaye gaba ga yake harkokin sa yi ta yi. Kaga shi muka in kai nazari, in kai nazari yanzu a irin rayuwar ta muke nan ko Allah ka tsare. Fala yu'atibu nafsahu fal muhasabatu, dan haka ita muhasaba kuna ji, bin diddige, la taqtasiru ala sayyi'ati wal ma'asi, bata tsaya kan sabo ba kawai. A ce wai sabo za ka rinƙe wa zuciyarka bin diddigi, an gane? Bal alal insani, kai bar wannan magana, wajibi ne ga mutum an yuhasiba nafsahu, ya rinƙe wa kansa hisabi, hatta ala a'malil mubaha, kai hatta a ayyukan da ya halatta ma kai ka ringa bin diddigin. To in zan yi yanzu zan yi su ne dan Allah ko ba zan yi dan Allah ba? In kuma na gama yin wannan abun da ya halatta in yi, irin su cin abinci ba, shine amalul mubaha ba,
Mm.
Mm.
irin su bacci ba, ka gane ko?
Mm.
Wannan abinci yanzu da zan ci, in na ci shi me zan yi tukun, wace ibada zan yanzu, wani irin aiki zan yi?
Mm.
Ina fatan an gane ko. Hatta irin wannan sai ka rinka, shine sai ka rinka wa zuciyarka, sai ka rinka wa kanka bin diddigi, an gane?
Sai ka kwanci wa azibu da an bi zikirillah.
Eh. Bi zikirillah, kana gamawa to yanzu ibada za ka yi, ambatan Allah za ka yi. Bari mu karasa karatu ko.
Mm.
Ilzamun nafsi hanya uku ce dama. Yace na farko tirsasa wa zuciya, lazamta wa kai bil a'mali salihati min ba'dil muhasaba din. To bayan ka gama muhasaba din, sai kuma ka tirsasa ta akan biyayya ga Allah. Amma wataƙila bin diddigin kenan da kai, ko ba haka ba ne ko? Bayan ka yi muhasaba din, to lazamta wa kanka kai lallai aikin alheri kake buƙata ta yi, ba ka buƙatar sharri. Inna kulla amalin, malam ya ce kowane aiki, idza lam yusmir natijatuhu, in dai wannan aikin bai ba da wata fa'ida ba, in dai wannan aikin bai ba da wata fa'ida ba, to.
Mm.
Ko huwa amalun naqisun, aiki ne tawayi. Haka ya kamata ka rinka muhasabarka da aikin da kai, ka gaya sakamakon aikin, samun shiga ka ƙara yi wajen Allah ko baya ka ƙara yi. Ya hataji sahibuhu, kuna ji, bayan ka gama aikin, to mai aikin yana da buƙatuwa ilan nazar fihi, ya ƙara duba aikin marratan ukhra, wani dubawa na daban. Fa idza lam ta'ti al muhasabatu, idan muhasabar da kai wa akanka bi samaratiha bata zo da wani amfani ba, to fa ala sahibiha, wajibi ne ga mai wannan aikin an yuhasiba nafsahu marratan ukhra, ya koma ya kare wa kansa hisabi. Bal alaihi, kai wajibi ne akan sama an yuhasaba nafsahu, yayi wa kansa hisabi ala tilkal muhasaba, akan wannan muhasaba, shin yayi daidai kuwa ko bai daidai ba? Diddigin can da ka bi wa nafsin taka, wai shin kuwa an dace din ko ba dace ba? Kamar yanzu duk mutumin da su kuka zuba jari a kanti, idan aka yi asara, da Allah ba ana bin diddigi ba, to ya aka yi asarar nan, ko ba haka ba ne? Ai bayan asara akan bi diddigi aka asarar ko kuma aka bi diddigi aka yi riba, saboda a ƙara koma abu wannan hanyar ko dan a ƙara samun riba. To shine wannan abin da yake nufi, ka yi riba ma aikin ya tafi successful irin yadda ake so, bi diddigi ya aka samu daidai, to kuma ya aka yanzu ban ci riba ba, aikin nan ban yi shi mai kyau ba. Dan Allah ana ganewa, tunda bai haifar mun da samun shiga wajen Allah ba. Qala Maliku bin Dinari, Maliku dan Dinari ya ce, rahimallahu abdan, Allah ya rahama ga bawa. Qala li nafsihi nafisa, da yake faɗa wa zuciyarsa mai daraja. Annafisa nan mai daraja, da zuciyarka tana da kima a gare ka, kakka yadda ka wulaƙanta ta. A lasti sahibatu kaza, shine abin da zai rinka gaya mata, shin ba ke ce wacce kika aikata kaza ba? A lasti sahibatu kaza, shin ba ke ce wacce kika aikata kaza ba? To sun muzamma, to a nan wajen ba sai ya ƙara jawo ta, sun mahaɗamaha, sai ya zabga mata ainihin mai takunkumi. Zamma ya jawo ta kenan, sannan sai ya zabga mata takunkumi. An gane da kyau. Sun ma'alzama a kitaballah, sai ya lazamta mata dole ya ta ba Allah, sai ta bi littafin Allah. Fakana laha ka'idan, ya ce alƙur'ani ne zai jaki. Ba ka yake buƙata duk lokacin da ya yi yawa kansa hisabi, ina fata an gane ko, to kada ya ƙyale ta, ya ƙara zabga mata takunkumi, kada ya bata ba mai ba ta ba linzami. Wanne ne kuma linzamin? Ya kakaba mata shine na alƙur'ani, linzamin alƙur'ani zai sa mata, ya ce shi zai rinka janki in Allah da ba ta wata ba, ko ba haka ba ne? Wa qala Ibrahim at-Taymi, Ibrahim at-Taymi ya ce, masaltu nafsi fil janna. An gane ko? Yace kullum masalta kaina nake a cikin aljanna, ringa ganin gani a cikin aljanna, akulu simaraha, ina cin 'ya'yan itaciyar aljanna, wa ashrabu min anhariha, ina sha daga mai ƙoramin gidan aljanna, wa u'aniqu abkaraha, ina rungumar 'yan matan aljanna. Summa masalta nafsi, sai kuma zo ƙara masalta kaina. An gane? Finnari, ya ce to yanzu ga na wuta, akulu min zuqumiha, ina cin mai ƙayoyin wutar jahannama, wa ashrabu min sadidiha, sai ringa masanta kaina gani ina shan ruwan ciyo, sadid, ruwan ciyo mutanen wutar jahannama. An gane da kyau ko? An ce fajiransu, mazinatansu, ruwan ciyo ne zai ringa fitowa daga farjinsu, shine ruwan shan yan gidan wutar jahannama mai ɗoyi. An gane ruwan ciyo mai ɗoyi ko? To irinsa. Wa u'aliji salasilaha wa agalalaha. An gane ko? Ina gogayya da mai maruruwa na gidan wutar jahannama da sarƙoƙi na jahannama wai ma.